أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه، وبعد. إن وإن سكي سورارمو da kuma kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan ita ce halka ta 280 daidai cikin wannan littafi na Taqiyuddin Hilali. Kafin mu shiga littafin Taqiyuddin Hilali, kamar yadda 'yan uwa suka sani, gobe insha Allah za mu yi program da ɗan uwa Malam Abdullahi Baba Yaro kamar yadda muka saba. Sati mai zuwa ma akwai ɗan uwa Malam Abubakar Baraje zai shigo insha Allah ranar Juma'a. Za mu yi karatuttuka da shirye-shirye ƙarƙashin wannan mu'assasa ɗin, mutane kuma za su ji insha Allahu. A kamar yadda muka faɗa ce, wanda suke ba da kuɗaɗensu da dukiyarsu, Allah ya saka masa da alheri, Allah ka buɗe masa ƙofofin samu, Allah ka yi ma dukiyarsu albarka. Yadda muke taimakon addini da aikin addini, wancan watan na faɗa ga wannan littafin a Mawsu'atut Tafsir, nuna shi, yana ganin, ana ganin shi daga nan ko? Mawsu'atut Tafsir ɗin nan ga can, daga can zuwa nan mujalladi 24 ne. Wannan littafin kuɗinsa ya kai 130,000 da wajen takwas. Kun ga yanzu idan babu wani tsari da zai zamanto in an tashi siyan littafi a siya, to za ku ga cewa in irin wannan littafi ya zo ana buƙatar a siya. Kwanan nan ma akwai wani littafi da aka kawo na Shi'a, insha Allah shi ma idan mun karɓo littafin an biya kuɗin, za mu zo mu wa mutane bayani, mu nuna musu ga littafin. Duk wanda ke ba da kuɗinsa, Allah ka yi masa ainihin wato dukiyarsa albarka. Sannan akwai wasu bayan Allah da suka nema cewa ayyuka muhimmai da za su taso, in an taso a zo. Wannan gashi nan da gurin nan fanka muke ta fama da shi. A wani bawan Allah ne isi wannan esin aka zo aka sa, in ba ta AC ne ko bai jan wuta, wajen kusan naira 140,000 ya sa aka zo aka sa wannan esin. Gashi nan yanzu muna karatu ba ma ɗiba gumi, ba ma fama da fanka. Amma da sai an ajiye fanka biyu ko wajen uku, can a sa fanka can, a taro ta can, can a taro ta can. Allah ya saka wa mutane da alheri. Da haka insha Allahu akwai wanda suka bayar da cewa a aikace-aikace idan ya taso wanda suke muhimmai ba kuma sa so a san su, kuma Allah ya san su, a yi musu magana za su yi, za su gayyato kuma wasu su yi, wanda su ba sa buƙatar in za a yi wani aiki muhimmi ma in ya taso a ɗauki kuɗin mu'assasa a saka. Insha Allahu da izinin Allah akwai wasu ayyuka da za mu yi kwanan nan, da izinin Allah za mu yi musu magana. A kan na mu'assasa 080 0027332918. Sannan nambobin da za a iya kira a ƙasar waje, wanda suke Kamaru za su kira 6509769660. Sannan wanda suke ƙasar Togo za su kira 92727230. Wanda suke Benin za su kira 97989206. Wanda suke Ghana za su kira 0244433754. Wanda suke Nijar za su kira 96973066. Sannan wanda suke Najeriya da wasu gurare za su kira 0803783 sai 94 sai 50. Sannan akwai 06 a 08065718670. Sannan akwai 0803095 2 a 95 292, wato 08030975292. Sannan akwai 080 wato 23288069. Allah Maɗaukakin sarki ya ba da ikon taimakawa. To malam ya kawo matsala ta tara. Ma nassuhu ya zo cikin Jawahirul Ma'ani, ga nassin maganar da aka tambaye shi a shafi na 153 a Jawahirul Ma'ani. An tambaye Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ta wa sa'altuhu radiyallahu ta'ala anhu hal fi ajdadihi alaihi salatu wassalam man laysa bi mu'min? Shin a cikin kakannin Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wanda ba mumini ba? Kama yufahamu min juhali ahad siyari, kaman yadda ake fahimta daga jahilan malaman tarihi. Fa ajaba radiyallahu anhu bi qawlihi, sai Shehu Tijjani ya amsa ya ce ilam, ka sani, anna ajdadahu, lalle kakannin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kullahum, dukkansu, mu'minuna, masu imani ne, min abihi alaihi salam, tun daga babansa, ila sayyidina Adam, har zuwa ga Annabi Adam. Faƙala lahu sa'ilu, sai mai tambaya ya tambayi Shehu Tijjani ya ce masa ma ma'ana ƙaunihi ta'ala, menene ma'anar faɗin Allah ta'ala, wa idh qala Ibrahima, ko wa idh qala Ibrahimu li abihi Azara, a lokacin da Annabi Ibrahim ya ce wa babansa Azara, menene ma'anar wannan magana? Fa ajaba radiyallahu anhu bi qawlihi, sai Shehu Tijjani ibada amsa yake cewa inna Azara huwa ammuhu, cewa Azara ai ammin Annabi Ibrahim ne. Walau kana abahu asaliyan, inda babansa ne na asali, ma zakara ba'da abihi, da Allah bai ambace shi ba bayan babansa. Yakfihi abu, da kawai da an ce wa idh qala Ibrahimu wato li abihi, wai ce wanda aka ce li abihi, ga babansa aka ce Azara, wai amfani da kalman Azara sai ta nuna cewa ba baban Annabi Ibrahim ba ne, wai ɗan uwan babansa ne. Haka suka faɗa. Ya ce wa yadullu ala hada, yana nuni akan wannan, istighfaruhu, neman gafararsa, liwalidaihi, ga ainihin wato iyayensa guda biyu, fi akhir umrihi, a ƙarshen rayuwarsa. Ba kuma wanda ya faɗa haka cikin malaman tafsiri. Da haka abin da malamai suke faɗa shi dai na farko cewa Azara baban Annabi Ibrahim ne magana ce ta Ƙur'ani. Abinda malamai suke faɗa suka ce ko dai ya zamanta tarihi ɗin da ake faɗa shine sunansa Azara laƙabi ne, wanda daga ƙarshe hatta shi Abdullahi Gwandu a cikin littafinsa na tafsiri ya kawo maganan Al'imamul Bagawi cewa wannan matsalar ba yadda za a yi ta tafi a ainihin wato haka. Mun kawo ayoyi da dama wanda suke da alaƙa da wannan matsalar, cewa lallai Annabi Ibrahim, kamar yadda ƙur'ani ya faɗa, cewa lallai yadda ƙur'ani ya faɗa babansa ne, haka wannan matsalar take, haka wannan abin yake. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labari a cikin Suratul An'ami ne wannan ayat take cewa idh qala Ibrahimu li abihi Azara, sanda Annabi Ibrahim ya ce wa babansa Azara, baba a tattakhidhu asnaman aliha, baba yanzu gumaka su kake bautawa? Inni araka wa qaumaka fi dalalin mubin, baba ina kallon ka da kai da jama'arka kuna cikin bata wanda yake mabayyani. Haka ya faɗa masa. To wannan maganan cewa babansa ne haka ya zo a cikin Alƙur'ani a gurare da yawa. Allah Maɗaukakin sarki ya ta kiran Annabi Ibrahim yana jingina shi yana cewa babansa. A Suratu Maryam ya ce wadhkur fil kitabi Ibrahim innahu kana siddiqan nabiyya idh qala li abihi ya abati, ya baba, lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a, ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahadika siratan sawiyya, ya abati la ta'budu ash-shaytan Inna ash-shaytana kana lirrahmani asiya. Ya abati inni akhafu an yamassaka adabun min ar-rahmani fatakuna lish-shaytani waliya. Wannan shine lokacin da ya gama ya ce qala aragibun anta an alihati ya Ibrahim la in lan tantahi la arjumannaka wa haturni maliya. Qala, sai Annabi Ibrahim ya ce salamun alayka sa'astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya. Wato zan innahu kana bi hafiya, ya nisance su. To wannan shine abin da Allah ya faɗa mana a suratul Tauba, wanda suratu a Maryam Makkiya ce, suratul Tauba kuma madaniya ce. Allah ya ce wa makana istighfaru Ibrahim li abihi illa an mau'idatin wa adaha iyyahu falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu inna Ibrahima la'awahun halim. Akan wannan ne Allah madaukakin sarki ya faɗa ya ce qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahima walladhina amanu ma'ahu fi Ibrahim walladhina ma'ahu idh qalu liqaumihim inna bura'a'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillahi kafarna bikum wa ba da bainana wa bainakum al-adawa wal baghda'u abadan hatta tu'minu billahi wahdahu illa qawla Ibrahima. Sai maganan Annabi Ibrahim li abihi, ga babansa da ya ce la astaghfiranna laka wa ma amliku laka min Allah min shay rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka al-masir. To wannan alƙawarin da Annabi Ibrahim ya ɗaukar wa babansa ya ce sa astaghfiru laka rabbi, ya cika ko bai cika ba? Shine abin da ya fito ya ce rabbana ghafirli wali walidayya walil mu'minina yawma yaqumul hisab. Sannan da kuma cewa ghafirli abi innahu kana min ad-dallin wala tukhzini yawma yub'asun. Allah ya ce yawma la yanfa'u malun wala banun. Da suratu Maryam makiya ce, suratu Ibrahim makiya ce, suratu Shura makiya ce, amma suratu Tauba madaniya ce. Shi yasa a nan wajen da ya ce maka sa'astaghfiru laka rabbi, sai ya faɗa maka ga lokacin da ya nemi gafara. A suratu Tauba sai ya faɗa maka cewa wa makana istighfaru Ibrahima li abihi illa an mau'idatin wa adaha iyahu falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu. To amma fa tare da tarin tirin ayoyin da ke Qur'ani wanda Allah ya ta faɗa akan baban Annabi Ibrahim, yana cewa babansa ne, amma wallahi haka mutanen nan suka yi ƙememe suka ce ba su yadda ba. Allah ya ce wala qad atayna Ibrahima rushdahu min qablu wa kunna bihi alimin. Allah ya ce idh qala li abihi wa qaumihi ma hadhihi at-tamathil allati antum laha akifun qalu bal wajadna aba'ana laha abidin. Sannan haka Allah ya ƙara faɗa ya ce watulu alaihim naba'a Ibrahim idh qala li abihi wa qaumihi ma ta'budun qalu na'budu asnaman fa nadhallu laha akifin. Sannan haka Allah ya ce wa inna min shi'atihi la Ibrahim idh ja'a rabbahu biqalbin salim idh qala li abihi wa qaumihi ma ta'budun. Sannan haka Allah ya ƙara cewa idh qala Ibrahim li abihi wa qaumihi innani bara'un mimma ta'budun. Sannan haka za mu ga cewa Allah madaukakin sarki ya kawo waɗannan ayoyin, amma duk da haka suka yi ƙimemin suka ce ba su yadda ma, ai ba baban Annabi Ibrahim ba ne, wato dan uwan mahaifinsa ne. To shine malam yake cewa amma di'a'ukum, amma da'awaku anna Azar innama huwa ammu Ibrahim, cewa ai dan uwan mahaifin Annabi Ibrahim ne, fa hiya da'awa batila, wannan da'awa ce ɓatacciya, la tuqbalu, ba za a karɓe ta ba illa bi dalilin anil ma'asumi, sai da dalilin da ya zo daga annabi. Wa mastadallu bihi, abin da kuka kafa hujja da shi min zikiri Azara, cewa wai saboda an ambaci Azara ba'adal abi bayan uba, saqitun, wannan magana ta faɗi liqaulihi ta'ala, saboda abin da ya zo cikin faɗin Allah ta'ala fi suratul Baqara. Ba Allah ya ce qalu na abudu ilahaka ba, za mu bauta wa Ubangijinka, wa ilaha aba'ika, da ubangijin iyayenka, su ne Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa. Cewa Ibrahima a bayyana sunansa Bayan aba'ika ai ba shi yake nuna cewa ba baban bane. Faqad zakara Allah ta'ala isma Ibrahim ba'da dhikri ubuwatihi li Yaqub. Allah ya ambaci sunan Annabi Ibrahim bayan kasancewa uba ne ga Yaqub. Wa qala ta'ala fi surati Yusuf hikayatan anhu alayhi salam, yace wattaba'tu millata aba'i, na bi tafarkin iyayena, suna Ibrahima wa Ishaqa wa Yaqub. Kun ga yayin da yace Ibrahima, fa dakara subhanahu Yaqub ba'da dhikri ubuwatihi li Yusuf. Kowa ya san Annabi Yaqub baba ne na Annabi Yusuf. Da haka dan an ce Azara bayan abihi ba shi yake nuna cewa ba babansa bane. To wannan fitinan na cewa Azara ba baban Annabi Ibrahim bane, dan uwan babansa ne, wannan fitina ce fa da ta zo galibi idan ka ɗauki littafin Shehu Ibrahim fi Riyadit Tafsir, za ka yi ta yawo cikin littattafan tafsiri ba za ka ga wannan magana ba. Daga cikin Jawahirul Ma'ani sai littattafan 'yan ɗariƙa za ka ga wannan. Shi yasa za ka ga a Allah inda za ka duba ciki akwai tafsirai na Abdullahi Gwandu nan wajen, ko ga wasan nan ma guda biyu nan yau mai komin su in ganin wancan wanda in kuma za ka duba za ka ga wasu guda huɗu, miƙo min su ka gani. Yanzu ka ganin idan wannan matsalar ittifaqi ne, idan wannan matsalar Shehu Abdullahi Gwandu yana faɗa cikin Tazyinul Waraqa, za a gansu mujalladi guda huɗu a wannan layin can gaba, yana faɗa cewa walau na fa'at qurba faqat fihi, ba shi ba, yana can gaba, dogaye ne dan jajaye sun dan mafi wannan faɗi da tsawo. Yana cewa walau na fa'at qurba faqat fihi ma dara Abu Talibin ammun nabi wa tarahu. Da kusanci da Allah mutum in bai yi addini ba yana sa ka tsira a lahira. Ya ce to da Abu Talib ammin Annabi da Tarahu yana nufin baban Annabi Ibrahim Azara da Diya Utawil ba shi. To wannan gashi Diya Utawil ne na Shehu Abdullahi Gwandu. Kaga dai shi Shehu Abdullahi Gwandu ya tafi cikin Tazyinul Waraqat cewa walau nafa'at qurba faqat fihi ma dara Abu Talibin ammun nabi wa tarahu. Ya tafi akan wannan cewa ammun nabi shine Abu Talib, sai Tarahu shine baban Annabi Ibrahim. To yanzu wannan Diya'ut Tawil ne. Yayin da Shehu Abdullahi Gwandu ya rubuta Diya'ut Tawil, wajen shekara 50 yayi yana nazari kafin ya rubuta wannan tafsirin. In mutum ya karanta muqaddima zai gani. Da aka yi ma Shehu Abdullahi Gwandu magana cewa wannan tafsirin yayi nauyi ga mutane, shine sai ya dawo ya rubuta wannan tafsirin kuma Kifayatu Du'afa Sudan fi bayanin tafsirul Qur'an, wanda asali da idan an ce Sudan ana nufin duk ƙasashen Afirka shine Sudan. To bari mu duba mu gani wannan mujalladin, mu gani Shehu Abdullahi Gwandu a nan wajen akwai wata magana da ya faɗa a ƙarƙashin wannan cewa wa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi illa an mau'idatin wa'adaha iyyahu, ko maganan da ya faɗa a cikin wa idh qala Ibrahim li abihi Azara atattakhidhu asnaman aliha inni araka wa qaumaka fi dalalin mubin. Da mu ga maganan da shi Shehu Abdullahi Gwandu yayi a cikin wannan sura ta Suratul An'ami, za mu ga me yake faɗa a ciki. Lallai na tabbatar na taɓa dubawa akwai maganar da a ciki. Ga maganar da Shehu Abdullahi Gwandu a ciki yake faɗa cewa wadhkur idh qala Ibrahimu li abihi Azara, sai ce huwa laqabuhu, wannan laƙabinsa ne, wasu muhutare biha'in muhmala, ibnu Nahur bin Shahur bin Abir bin Falik, har zuwa dai ƙarshe. Ya ce wakila aka ce Azara wa Tarahu alamani lahu, ya ce an ce da Azara da Tarahu sunan yanka ne gare shi. Wa fi libabi ta'awili, ya ce ya zo cikin libabi ta'awil cewa inna sahiha Anna Azara ismun li abi Ibrahim, abin da ya inganta Azara sunan baban Annabi Ibrahim ne, li'anna Allah ta'ala sammahu bihi, Allah ya kira shi kai tsaye da shi a Ƙur'ani. Ya ce wa ma nuqila anin nasabiyin wal mu'arrikhina, abin da aka naƙalto daga masu nasaba da malaman tarihi, an nasmahu tarih, cewa sunansa tarih, ya ce fa fihi nazarin, wannan abu ne da ya kamata a duba. Sai yake cewa li'annahum innama naqaluhu min ashabil akhbari, sun ciranto shi daga ma'abuta labari, wa ahli siyar, daga ma'abuta tarihi, kuma fa min ahlil kitabi, daga wajen Yahudawa aka samu cewa baban Annabi Ibrahim sunansa Tarahu. Amma abin da Ƙur'ani ya faɗa cewa Azara, wa idh qala Ibrahim li abihim Azara, sai yake cewa wala ibarata bi naqlihi, abin da ku Yahudawa suka kawo wanda zai saba ma abin da Allah ya tabbatar da shi a Ƙur'ani, har a zo a yi ta rigima a ce ai sunansa Tarahu, wannan Azara ɗin da Ƙur'ani ya faɗa ba baban Annabi Ibrahim ba ne, ɗan uwan babansa ne. Babu wani dalili akan wannan. Sai yake cewa wa qad akhraj al-Bukhari anin nabi, sai ka wannan hadisin cewa yalqa wato Ibrahima abahu Azara al-hadisi fasammahu Azara. Duk da wannan mulhidin, wannan zindiƙin ya kawo wannan hadisin yana ta maganin cewa wai tsakanin Bukhari da Ƙur'ani wani a cikinsu ya yi gaskiya ko menene menene, haka da ya faɗa. Yalqa Ibrahimu abahu Azara yawmal qiyama wa ala wajhihi Azara qataratun wa gabara. Insha Allah wannan hadisin zan zo in yi bayani a kansa. Shi yasa nake cewa mutane kakku wahalar da kanku in dai kan wannan zindiƙin na Kano ne. Yawwa, kawai yana so ya nuna cewa su Sha Abdullahi sun ha'inci mutane a gidan addini, amma ba zai iya faɗar ha'incin ba don magana ce da ta mai nauyi, don ba za su gina mutane akan hadisan Bukhari da Muslim ba su addini. Ka zo ka ce su Bukhari da Muslim maha'inta ne, su kuma da suka karantar da mutane Bukhari da Muslim har suka bar duniya ba su faɗi illar da ke ciki ba, ko dai ya zamanto babu ne yasa suka yi shiru, ko kuma sun gano illar da kai ma ka gano yanzu da kake faɗa, amma suka ci amanan mutane suka ki faɗa musu. Ba zai wuce ɗayan biyu ba. To in ka koma cikin Kifayatud Du'afa, haka zaka ga Shehu Abdullahi Gwandu ya yi magana. Kenan kun ga abin da ya inganta yake tabbatacce shine wannan matsalar shigo da ita aka yi daga ba. To ko ba komai yanzu kun ga an yi saɓani tsakanin wa su Shehu Abdullahi da su Shehu Tijjani. Su sun tafi kuma dukkan su in an tashi za a ce maka ai sufaye ne, ba ka ake faɗa ba. To yanzu duba nan gurin, ina ganin miƙomin na hudun nan akwai wata magana da shi fidiya da tafsirin nan, dubo mun na hudun nan, ina ganin a ciki zan samu maganan nan. Bari duba in gani ina ne zai zama Suratul Mu'min. Na huɗu ne wannan, a na uku ka miƙo ne. A wannan ma ai ka sake dawowa ba na biyu ka miƙo ai. To yanzu akwai wata magana da Shehu Ibrahim ya yi a walan abu da ka tashi sai ka miƙo na shida, miƙo mun. Wannan abin da ya faɗa a cikin Suratu As-Sajada, ba na biyar ne. Wannan abin da ya tashi faɗa cikin Suratu Sajada, a Suratu Sajada wata magana da shi Ibrahim ya faɗa a nan wajen, wallahi da wani ne a cikinmu ya wannan maganan da 'yan ɗari ko cikin malamanmu sun dinga yayata ta suna cewa an zagi annabi kuma ƙin annabi ne. A cikin Suratu Sajada, ƙarƙashin faɗin Allah ta'ala da ya ce afa man kana mu'minan kaman kana fasika la yastawun, cewa yayi nazala haza, wannan ya sauka ne fi jidalin, cikin jayayyar da aka yi Baina Ali bin Abi Talibin, tsakanin Sayyidina Ali wal Abbas bin Abdul Muttalib qabla islamihi. Ayyarahu Ali bi kaunihi min a'da'ir Rasul sallallahu alaihi wasallam wa yu'dhi an-nabiyya. فقال أنتم تذكرون مساوينا ولا تذكرون محاسننا. قال علي وهل عندكم محاسن؟ ما عندكم محاسن أبدا. قال تعالى سي الله يتي أفمن كان مؤمنا، inda wanda ya zama mumini misal Ali bin Abi Talib kaman kana fasika, kamar wanda yake fasiki. Ka je ka duba za ka ga malaman tafsiri za su faɗa maka wannan ayar ta sauka akan Uqbatu bin Abi Mu'aytin ne, jayayyar da shi da suka yi da Sayyidina Ali. Yanzu kun ga duk da yana magana cewa wannan ayar ta sauka ne kafin Abbas ya musulunta, amma abinda Shehu Ibrahim ya faɗa ya ce afa man kana mu'minan, a lokacin wanda ya kira fasiki kai tsaye baban annabi ne Abbas, kuma ba kan shi ta sauka ba. Amma yanzu muna so 'yan ɗariƙa su kare mu da ilimi, don Allah su faɗa mana wani littafi ne na tafsiri, wani malami ne ya ambaci wannan sababin nuzul ɗin ya ce akan Abbas ta sauka. Abin da muke so su faɗa mana kenan. Amma yau da wani malami ne na sunna ya ambaci wannan, baban annabi ya ce masa fasiki, to da duniya ta tashi. A ce ka gani, ko da ko a babi na ilimi ne da a ce ka gani, to shikenan, ai duk da bai musulunta ba ne kaza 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 kaza. Tambaya nake na ce wani malami ne a cikin malaman tafsiri ya kawo sababin nuzul din ya ce akan Abbas ta sauka? Da Allah in akwai wanda ya gani a wani littafi sai ya kare mu da ilimi. Abinda malam ke magana kenan. To shine ya ce fa zakara subhanahu wa ta'ala Yaquba ba'da dhikri ubuwatihi li Yusuf. Wal aslu fi dalalatil alfazi, asali lafuzza abinda suke nuna an tadulla ala ma wudi'at lahu, ta nuni akan abinda aka ajiye ta saboda shi. Kuma fa ba fa aya ɗaya ba a Qur'ani, ayoyi da yawa, sama da ayoyi gudan 15 Allah yana ta nanata yana cewa li abihi, li abihi, sai a guri ɗaya sai ce li abihi Azara, ga babansa Azara. Sai wani ya zo ce maka ai ba babansa ba ne, ƙanin babansa ne. Da haka mutane suna so su dinga ba Allah ƙa'ida cewa in wane yana da alaƙa da wane bai kamata ya zama kaza ba. Shi kuma Allah babu ruwansa. In kana da alaƙa da shi ka bi shi, in baka bi shi ba ba ruwan Allah kana da alaƙa da wani, in an je lahira wuta zai danna ka. Kuma yanzu wa'annan alaƙoƙin ne fa ta kai mu ga halin da muke gani yanzu. Sai ya ce to in kana da alaƙa da wane, ba kai ba ma, wanda yake da alaƙa da shi da wanda yake da alaƙa da shi da wanda yake da wanda yake, din an je lahira tsallakewa za su yi. Wannan shine abin da yake faruwa. Shine malam ya ce wal aslu wala tusrafu anhu illa bi qarinatin, ba a karkatar da lafazi sai da an kalli wasu qara'in. Yanzu abin da muka zo muka yi bayanin inna abi wa abaka finnari, ai mun ɗauki hadisin daga lafazin shi ne saboda mun yi la'akari da ƙara'in ɗin da suka zo a gaba, ko a cikin babin da shi al'imamun Nawawi ya buɗe wannan, saboda dalilai da yawa. Amma yanzu wannan wani dalili kake da shi a cikin Ƙur'ani ayoyi kusan 20 ka ɗauki lafazin wani, ina ka kawo wasu dalilan da za su ƙarfafi wannan abin da ka kawo? Babu wannan, babu wannan. To magana ta ƙarshe, ana nuna min cewa lokaci yayi, amma ya kamata mu rufe da ku gane cewa maganar da muka faɗa, irin waɗannan abubuwan da mutanen nan suke faɗa kullum wajen alaƙa, cewa in kana da alaƙa da wani, wani yana da alaƙa da wani, in an je lahira ko ba a ba Allah ba za a tsira. Bari mu rufe da wannan, ya zamanto shine na ƙarshen abin da za mu khatima, za mu rufe wannan karatu da shi. Haka ake ta yi, kuma da wannan ake ruɗan mutane, da wannan aka zo aka hallaka mutane da yawa. Wani buzu, to ban sani ba, duk da dai sun ce jikan annabi ne, amma dai wani ya ce wallahi tallahi in ka kalle shi zaka ga ya kama da buzu ko sadaka yalla ne ma. Gashi nan, bari mu ji shi ya zamanto ita ce nukta ta ƙarshe.
Duk sanda ka gansu cikin jama'a, wallahi ma'anan jiya yake fassara mana ma'anan sharif. Me ma'anan sharif?
Shine wanda yake ɗebe zunuban mutane, shi kuma ya je wanke. Da ya zo ne yanzu duk wani mai zunubi an ɗauke shi.
Kun ji, ka ji wata fassara ta cuwa-cuwa. Ma'anan sharifi shine wanda zai kwashe zunuban mutane ya je wanke su. Da ya zo nan duk gashi nan ba su da matsala.
Kuma manzo Allah ya musu alƙawari cewa duk wanda ya gansu ranar Litinin shi ya gani, kuma duk wanda ya gansu dan aljanna. Yaya kuke gani jiran da aka yi na awa 1 ko awa 2 mutum ya samu aljanna, da shi da ya tafi neman kuɗi, wanda ya fi masa? Yana da haɗi da aka ku gode ma Allah.
Kun gani?
Wannan sharif su ne wanda za a je Maroko a kashe sama da 500,000 a ziyarce su da guziri da komai. Yau gashi ya zo gidanka, nesa ta zo kusa. Sunansa Sharif Mu'azu bin Sharif Muhammad al-Bashir bin al-Khalifa Sharif Muhammad bin al-Khalifa Sharif Muhammad bin al-Khalifa Sharif Muhammad al-Bashir bin al-Khalifa Sharif Sayyidi Muhammad al-Habib dan Maulan Mushak Ahmad Tijani. Tsakaninsa da Shehu Tijani mutum biyar ne. Daga kansa zuwa manzan Allah mutum 31 ne. Yanzu ga manzan Allah a garin a ranar Litinin.
Kun ji, yanzu ga manzon Allah a gabanku a ranar Litinin. Saboda haka shi yasa daga naka zo aka giggina kawai ta hanyar alaƙoƙin kana da alaƙa da wane, wane yana da alaƙa da kai, ganin kama kawai ya isa yasa wannan ya tsira a lahira. Duk daga nan ne. Saboda haka wannan shine, shi kuma Allah ba ruwansa da wannan. Shi yasa idan na matar Annabi Nuhu wuta, idan na matar Annabi Lutu wuta, ya danna ɗansa wuta. Shi yasa ma da ya tambaya Allah ce masa qala ya Nuhu innahu laysa min ahlika innahu amalun ghayra salih fala tasalni ma laysa laka bihi ilmu. Ba ruwan Allah. Yawwa, shi yasa annabin kafin ya bar duniya ya faɗa da kansa, ya ce wa man batta'a bihi amaluhu lam yusri bihi nasabun. Aikin ka bai ciyar da kai gaba ba, kakka ɗauka cewa nasabarka da wani. Bari mu ji shi, shine na ƙarshe.
Wannan farin ciki ya isa haka. Da haka za mu saurara abin da Sharif zai ce. A yan uwa, hakika Allah ya azurta wannan gari da bakuntan Sharif. Duk annoba da masifu da suke garin yau Allah ya ɗauke su. Ba wai su zo gari kawai, wallahi wata masifa tana so ta kunno kai, Allah ya ɗauke ta. Haka alhamdulillah.
Kaga daga nan zaka gane ƙarya ne kawai. Ga Kano nan har unguwa ake da ita ta sharifi, gashi nan tana fama da musibu irin nata. Yawa, wadda ka ba wani yanzu ba, unguwan ma da ake da ita ta sharifai gashi nan ana ta fama da matsaloli. Saboda haka a daina wasa da hankalin mutane, a karantar da mutane kawai addinin gaskiya. Yawa, a karantar da mutane tsantsan tauhidi, a alakanta su da Allah, shine kawai zaman lafiya. Da haka za mu tsaya a nan. Abin da muka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure, a ɗan uwa Malam Musa Yola, mun ga saƙon ka jiya na cewa a fara wannan karatu da wuri. Kuma insha Allah ɗan uwa Malam Musa Yola, muna ganin gudunmawa da kake bayarwa ta saurare da gudunmawa ta kuɗi. Allah ya yi maka albarka, ya ma rayuwarka albarka. Insha Allah za mu yi ƙoƙari wajen kiyaye lokaci, ƙarfe 8:30, in ba wani uzuri ya gitta ba, duk karatun da za mu yanzu za mu tabbatar muna fara shi lokacin. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.